Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya cika alkawalin bayar da naira 100,000 na goron sallah da yawa sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi 23 a jihar. Ya yi alkawalin ne ga mukaddasan sakatarori a lokacin bikin sallah ta Idil Kabir da ayarin sakatarorin suka ziyarce shi don su taya shi murnar bikin. Alkawalin dai da aka yi na 50,000 ne, sai daga bisani kuwa gwamnan ya ƙara zuwa naira 100,000. Ya cika alkawalin ne a ranar Asabar 21 ga watan Oktoba 2023. Da yake mika kuɗin ga mukaddasan sakatarorin ilimin, daraktan kuɗi na hukumar ilimi a matakin farko ta jihar Subeb, Abba Shehu Tambuwal, ya bayyana cewa bayan gwamnan ya yi alkawalin, ya ba da umarnin a basu kuɗin, amma saboda yiwuwan yawan ayyuka ba a samu aka saki kuɗin ba, har sai da shi da kansa ya yi tunasarwa. Kuma a sakamakon haka ne gwamnan ya ba da umarnin a basu naira 50,000 da ƙarin wani 50,000 a kai, wanda ya ba da jimillar 100,000 ga kowanensu a bisanin 50,000 da aka alkawarta masu. Ya ƙara da yabon gwamna Ahmad Aliyu Sokoto a matsayin mai cika alkawali wanda ke bakin ƙoƙarinsa wajen cika dukkan alkawalin da ya ɗauka, musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya kuma buƙaci sakatarorin ilimin da su ci gaba da bada haɗin kai ga gwamnatin gwamna Ahmad Aliyu domin ci gaban jihar baki ɗaya. Haka zalika, mataimakin darakta akan wayar da kan jama'a na hukumar Subeb, Shehu Haruna, ya yabawa Alhaji Abba Shehu Tambuwal bisa jajircewa na inganta jin daɗin ma'aikatan Subeb. Ya yi alkawalin ci gaba da bashi goyon baya da haɗin kai don samun nasarar gwamnati mai ci. Da yake jawabi a madadin waɗanda suka sami kyautan, shugaban ƙungiyar kuma sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Wamako, Bala Abdullahi, ya gode wa gwamnan bisa wannan tallafi da aka basu, ya kuma yi addu'ar Allah ya saka masa da alheri. Ya baiwa gwamnan tabbacin goyon bayansu ga gwamnatin APC a jihar. An gudanar da taron ne a makarantar firamare ta Yakubu Ma'azu Model School, Sokoto. Haka zalika, sabon shugaban hukumar ma'aikata ta jihar Sokoto, Alhaji Suleiman S. Fulani, ya fara aiki a hukumce a yau Litinin 23 ga watan Oktoba 2023 a ofishin hukumar da ke sakatariyar Usman Faruk. Waɗanda suka raka sabon shugaban ma'aikatan zuwa ofishinsa sun haɗa da malaman addini, 'yan kasuwa, manyan ma'aikatan gwamnati da masu yi masa fatan alheri, wanda kafin isa sakatariyar sun kai wa gwamnan ziyarar ban girma da neman albarka. Gwamnan, wanda ya yi godiya ga ziyarar, ya yi wa sabon sakataren gwamnatin fatan samun nasarar gudanar da harkokin hukumar. A jawabinsa a hukumar, babban sakataren, wanda ya taɓa riƙa mukamin a baya, ya ce abin alfahari ne na sake bashi damar yin aiki. Ya kuma miƙa godiyarsa ta musamman ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da gwamnan jihar Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da shugabanni da dattawan jam'iyyar APC a jihar bisa goyon bayan da suka bashi. Ya roƙi Allah da ya saka musu da mafificin alherinsa. Haka zalika, ya miƙa godiyarsa ga duk waɗanda suka rako shi zuwa ofishin tare da addu'ar Allah ya saka musu da alherinsa. Ya kuma ƙara tabbatar da aminci da ƙwazonsa wajen ganin ya gudanar da dukkan ayyuka kamar yadda aka zata. An gudanar da addu'o'i na musamman daga malaman addini da suka samu halarta domin neman samun nasara. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.